Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sakacina ko Halin Maza. Wanda marubuciya Jamila Lawan ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda wani irin shaƙa ya kai mata sam ya manta wace ce a gabansa, saboda in ta ambaci malam ji yake kamar ya kashe kansa. Bai taɓa tsanar mutum irin tsanar da ya yi wa malam ba. Juwairiya da ta ga yadda ya koma sai ta takure ta ƙwala ƙara mai sauti ba tare da ta tuna inda take ba. Ganin ya nufe ta zai shaƙe ta, ta ɗauka da gaske yake yi saboda bata manta shaƙar da ya yi mata a wancan lokacin ba. Ihun da ta saka ya yi maza ya matsa cike da fargaba yana tunanin ko ta zare ne, ganin a cikin gidansu suke. Ihun zai ɗauki hankalin kowa da yake gidan. Ganin su mama suka yi a tsaye a gabansu hankalinsu a tashe, saboda sun ɗauka ko gobara ta tashi a inda suke. Amma sai suka shigo suka gansu a tsaye duk sun razana. Juwairiya take jin kamar za ta nutse duk da kunya ta kama ta. Amma duk da kunya ta kama shi amma ba kamar nata ba saboda kallon da mama take mata na tuhuma. Maza ki shirya ki bi mijinki a yanzun ba sai an jima ba. Umarni ne miki kuma in dai ni na haife ki, ki shiga ki ɗauko kayanki. Gabaki ɗaya suka zare ido jin abin da mama ta faɗi kuma ta ɗaure fuska daga ƙarshe ta bar cikin ɗakin. Bayan ta sakar mata wani irin mugun kallo wanda ya kaɗa hantar cikinta. Ganin da gaske take sai kawai ta sa kuka sosai. Bata ƙara shiga cikin tashin hankali ba sai da ta ga mama ta saka Ibrahim yana ta fito da kayanta. Sai hankalinta ya matuƙar tashi tana kuka har da shashsheƙa. Mama, da gaske ya sake ni saki uku kuma ya bani takardata. Don Allah kar ki saka na koma gidansa. Mu je gurin Baba Sani. Zai faɗa cewar ya sake ni. Dan kawai ya ga babu takardar ne a gurina ya faɗa haka. Kar mu yi wa malam haka don ba mu yi mishi adalci ba. AM da ke tsaye abin sai ya ba shi haushi da dariya. Ganin yadda take kuka ta ƙi sakin jikin mama. Kamar wata ƙaramar yarinya duk yadda take ƙoƙarin ƙwace jikinta amma ta yi mata riƙo sosai. Rungume hannun shi yana kallonta da take ta kuka sosai yana son ya yi dariya. Amma kunyar mama da shakkarta saboda fuskarta a ɗaure take tamau. Duk ƙwaƙon mutum ba za ka gane yanayin da take ciki ba. AM baya so na, ya tsane ni. Matar shige fa yake kira na kuma ya gaya mini ba zai so ni ba har abada. Ƙarya yake yi, baya so na. Ya azabtar da zuciyata kuma ya bani wahala. Ta ce da Hajiya Saratu da take ƙoƙarin saka ta a cikin mota. Tsabar takaicin abin da take cewa ya sa Hajiya Saratu ta cikuikuye ta ta tura ta ciki. Daidai lokacin da AM ya ji kunya sosai na abin da take cewa. Ya ce insha Allahu kafin ki dawo zan ɗauko Baba Sani har gida. Ya faɗa mata tabbas ban sake ta ba. Mama ta juya ta shige cikin gida ba tare da ta ƙara kallon su ba. Ibrahim na ɗaga masa hannu yana tausayin ‘yar uwarsa da take ta kuka sosai. Har motar ta bar harabar gidan. AM, ina ganin ya kamata ka bani tuƙin nan sai ka dawo baya ka yi rarrashi. Dan na lura shagwaɓa kawai yake damun amaryar nan. Hajiya Saratu ta ce tana gyara mata zaman hijabinta. Ga mamakin da sai ta ga yayi fakin ɗin motar zai fito jikinsa na rawa ya ce, hakan yayi kuwa dan na lura mama ta shagwaɓa ta ko da yake tunda idanunta na kuka ne sai dai yanzu ba zan bari ta yi mana asarar hawayenta ba don suna da girma da daraja a gurina. Bari na dawo baya sai dai ki kula da tuƙi ba kamar titin Malaysia ba. Kin san ƙasarmu ta gado an bar ta a baya. Wannan gwamnatin tana ƙoƙari ba kamar na baya ba, Allah dai ya gyara mana. Amin ya ce tare da ƙoƙarin fita, na rantse in har ya dawo sai na buɗe motar na fita. Ta ce tare da miƙewa ta zauna tana share hawaye sakamakon kwanciyar da ta yi a jikinta. Dariya suka yi a haɗe ya koma ya ci gaba da tuƙi yana ta kallonta da ta haɗe rai ta madubi. A lokacin da suka isa Zaria AM yana jin wani irin sanyi a ransa tun a hanya ya kira gidansu ya sanar musu don a shirya abinci. Yana yin fakin a cikin gidan Juwairiya ta zama baƙuwa domin gidan da ta yi rayuwa da shi ba wannan ba ne don wannan ya fi kyau da girma ga tsari. Zainab da ta ji ƙarar motarsa ta rugo da gudu cikin tashin hankali saboda tun da suka yi waya take ta kuka. Na takaici gashi ta kira Momi ta ƙi ɗaga wayarta saboda haushin da take ji nata.
Tsayawa ta tana murza idanunta tare da ƙoƙarin riƙe gigitaccen kukan da ta saki. Ganin Juwairiya da ta fito daga cikin motar, yayin da jikin AM yake ta rawa yana mata wani irin kallo. Gabaki ɗaya hankalinsa ba shi a jikinsa. Sai suka shiga kallon kallo da Juwairiya da ta fito da ita tsaye a jikin mota. Juwairiya ta rasa inda za ta saka kanta, sai kuma ta wuce cikin ɗaki fu. Tamkar za ta tashi sama saboda damuwar, har wani dishi-dishi take gani. Wayarta ta ɗauka tare da latsa lambar AM ta kira tana huci tamkar mesa. Sai dai har wayar ta gama ihunta bata samu agaji ba. Juwairiya ta kauda idanunta ba tare da ta damu da kallon da take mata ba. Saukar da kanta ƙasa ta yi, burinta kawai ta yi tozali da yaranta da ta yi matuƙar kewarsu. Jikin Zainab ya yi mugun sanyi, ta rasa hauka za ta yi ko ta yi kukan kura ta shaƙe ta, da take mugun mamakin yadda ta koma. Tabbas ashe gaskiya AM ya gaya mini da ya ce ta canza. Don ban ga bambancin da ke tsakaninmu ba, saboda ta goge ta zama wayayyiya ga ta mai aji. Ta faɗa a ranta tana jin wani ƙarin tashin hankali mai yawa. Sai dai ƙasa da kanta ta juya da sauri ta bar gurin daidai lokacin da suka taho cikin gidan. AM ya bi sashin Juwairiya da kallo saboda ya yi kyau sosai ganin yadda masu gyaran suka ƙawata shi. Juwairiya kuwa bayi ta shige don ta ɗauro alwala ta yi sallah. Hajiya Saratu zama ta yi a ɗaya daga cikin kujerun da ke ɗakin tana ƙare masa kallo. Bayan ta yi sallah ta zauna tana jin wani iri a cikin zuciyarta. Ganin gidan da ta cire ran zaman shi ga shi yau ta dawo cikin shi. AM na shirin fita ya je gidansu ya ɗauko abinci da yara, jin shiru su Momi ba su ƙaraso ba. Sai ga motar gidan ta kunno kai cikin gidan. Da sauri ya isa ga yaran shi da suke ta ihun kiran sunan Daddy. Faɗawa jikin shi suka yi suna ihun murna. Ya ɗauki Binafa da har ta fara kuka ya ƙarasa gurin su Momi da Hamdiya da suke kallon sa gwanin sha'awa. Hamdiya bata ƙara cewa komai ba bayan gaisawa da suke ta kwasa da gudu sosai cikin murna. Yau za ta ga Juwairiya bayan tsawon shekaru da ta shuɗe. AM sai dariya yake mata saboda murna, sai washe baki yake tamkar bakinsa zai tsage. Tare suka jera da Momi da Hajiya Binta bayan ya gaishe su. Suka shiga cikin gidan yana jin masifar daɗi saboda ji yake kamar ya aiki budurwa mai ɗanyen shekaru. Rungume juna suka yi sosai suna ihun murna, Hamdiya har da ƙwalla tana jin daɗi sosai. A lokacin da Binafa ta ga Juwairiya sai ta saki hannunsa da gudu ta rungume ta tana kiran Momi. Hassan da Hussein kuwa tuni sun ruga gurin mominsu da suke son ganinta don sun yi kewarta. Sai dai halin da suka same ta yi masifar ɗaga musu hankali. Momi, waye ya bige ki kike kuka? Don Allah ki daina, zan yi ku. Hussein ya faɗa da muryar son kuka ya nufe ta zai rungume, amma sai ta sanya hannunta. Ta ture yaron ya faɗa har da bige kai. Fita ku bani guri domin na tsane ku, bana burin ƙara ganin ku. Yanzu nake da na sanin shayar da ku da na yi, da na ɓata lokacina. Sai yaran suka yi mata zuru cikin tsananin tashin hankali suna kallon ta. Sai kuma suka saka kuka tare da ƙara zuwa gurinta suna son ta rarrashe su kamar yadda ta saba. Zainab da take jin kamar ta saka bindiga ta harbe su ta miƙe a zabure za ta shige cikin bayi saboda ba ta ƙaunar ganin yaran, ta tsane su matuƙa. Ko da ta kulle bayin tana kuka sai suka tsaya a ƙofar suna kuka tare da kiran "Momi, Momi", suna ta dukan ƙofar. A haka AM da ya jiyo kukansu ya rugo da gudu ya same su, sai matuƙar tausayinsu ya kama shi sosai. Ya san cewa yaran za su wahala kafin su saba da ita. Maza ku zo mu je fa, Momi a ɗaki tana kiran ku. Ya faɗa cikin muryar rarrashi tare da kama hannunsa, amma duk sai suka noƙe. Suna nuna ƙofa alamun tana ciki. Da takaici ya kama shi, ɗaukar su da ƙarfin tsiya sosai ya fice daga ɗakin zuwa ɗakinta. Ya ije su. Ta kalli yaran ganin yadda suke kuka, ko inda take ba su kalla ba. Sai wasu tagwayen hawaye suka wanke mata fuska. Ta yi sakalo tana kallon AM da ke ta faman rarrashin su a kan su yi shiru su je gare ta. No, a kai mu gurin Momi, wannan ba mominmu ba ne. I hate her. Hussein ya ce yana janye jikin shi daga gare shi. Matuƙar haushi ya kama AM ya kalle ta cikin tausayawa da ta fashe da kuka tare da rintse idanunta tana jin matuƙar ɗaci a cikin ranta domin ta san cewa yaran sun yi mata tsana sosai. Hannu ya ɗaga cikin zafi zai kai mishi duka jin ya faɗa haka saboda ya san za ta ji matuƙar ɗaci. Baya manta azabar raɗaɗin ruwan ɗaci da ya ji lokacin da Binafa ta ce masa haka. Amma sai Momi ta riƙe hannunsa cikin tausayawa ta ce masa, "Kar ka duke su don Allah.
Ba su da laifi, sabo ne. Amma ita Zainab bai kamata duk abin da za ta yi ba ta nuna ma yaran haka, don hakan ya nuna ba don Allah take son su ba, da wani manufa a ranta. Ai ko za ta yi kishi da mahaifiyarsu, bai kamata ta nuna tsana ga yaran da ta shayar da su ba. Tabbas mun yi kuskure gurin rashin faɗa musu akwai mahaifiyarsu daban wadda tunaninmu ya saka muka ƙi gaya musu. Muna tunanin ba za mu ƙara ganin ta ba, duba ga tsawon lokacin da aka ɗauka ba tare da an ji ɗuriyarta ba. Hajiya Binta ta ce cikin zubar hawaye tana tausayin yaran da Juwairiya, sannan tana mugun jin haushinta. Yana sakin su bisa umarnin Momi yaran suka ruga da gudu suka koma sashinta. AM ya dafe kansa yana satar kallonta da take share hawaye. Ya zan yi na ganar da su? Ya tambayi kansa cikin tsananin damuwa tare da ƙoƙarin bin su. Ai an bar shiri tun rani, dole a bi a hankali, Allah dai ya kyauta gaba. Don wannan ya faru. Ke Juwairiya, sai ki nemi yadda za ki ƙwato yaranki ki jawo su a jiki saboda su saba da ke. Dukan ƙofar da yaran suke yi ya ɗaga hankalinsa saboda suna fita ta fito ta ƙulle ɗakin. Ya isa gare su tare da kama su ya ce, Zainab, ki buɗe ƙofar nan ki karɓi yaran nan kar kuka ya ja musu zazzaɓi. In ba haka ba ranki zai yi mummunan ɓaci, duk abin da za ki yi ya tsaya a kaina. Tsaki ta cikin muryar kuka ta ce, ai ni da su har abada. Tunda ka ɗauko uwarsu sai ta ci gaba da kula da su, ba zan ƙara yin wahala a kan wasu banza ba. Wanda na yi Allah ya isa nake yi saboda na ɓata lokacina a banza. Ran AM ya yi masifar ɓaci ya kwashi yaran ya ce, ai ko za ki ga abin da zai faru da ke. Kuma na rantse miki akan hakan zan iya ɓata miki sosai. Ya fice da su daga gidan. Gidan AK ya wuce bayan ya yi musu siyayya sun yi shiru, Hussein har ya fara gyangyaɗi. Sai dai kafin ya shiga ya same su a harabar gidan suna ƙoƙarin shiga cikin mota. Ikon Allah, me ya fito da ango a yanzu? Na ɗauka har na fara cin amarci. Ya faɗa da muryar tsokana. Dariya ya ba shi hannu suka tafa sai AM ya rungume shi cikin jin daɗi. Congratulations. Ina maka murnar dawowarta cikin rayuwarku, Allah ya zaunar da ku lafiya. Ya haɗe kan matanka. Yanzu na huta da shan duka a kan Juwairiya, Allah ya ba ku zaman lafiya. Saboda tsabar murna ya kasa magana sai jinjina kansa yake yi. Maman Najwa ta kalle shi ganin yadda yake dariya ta ce, Allah ya ba ku zaman lafiya. Gobe muke saka ran zuwa, amma don Allah a yi wa ƙawata adalci saboda wani lokacin ba ku da ta ido akan abin da kuke so. Amma ina roƙonka da kar ka juya mana baya duk da mun san mu masu laifi ne. A yafe mana, duk ɗan adam ajizi ne. AM ya kalle ta da takaici don ta taɓo masa inda yake masa ƙaiƙayi. Zainab ba za ta yi nadama ba, kuma ba za ta yi hankali ba. Sai dai ta sani a wannan lokacin tsaf zuciyata ba ta da gurbin da za ta ɗauki rashin mutuncinta. Saboda na ɗanɗani garɗin zama da mace mai ladabi da biyayya. In har ta ce za ta kawo mini matsala, wallahi zan yarda ƙwallon mangwaro na huta da ƙuda. Ba zan zauna da macen ƙwarai ba. Ba zan zauna ga macen ƙwarai ba na ringa wahalar da kaina akan macen da bata damu da ni ba. Yanzu haka ƙararta na kawo miki da ki je ki mata magana ta saki komai su zauna lafiya. Sam ta ƙi kula yaran sai kuka suke yi, sun ƙi kula kowa sai ita. Gashi ta kulle ƙofa sun saka amarya ta kuka. Jikin Maman Najwa ya sanyi jin abin da ya faɗa. Ta yi shiru kawai ta rasa me za ta ce don ita kanta Zainab ya kamata a ce ta yi karatun ta nutsu ta kama kanta ta zauna da ita lafiya. Gobe shi insha Allahu zan yi mata magana, zan kuma tura mata da saƙo. Ka yi haƙuri, ka san mata sai a hankali, insha Allahu za a gyara komai. Ka yi haƙuri. AM bai ƙara cewa komai ba ya fice shi da AK. Lamarin Zainab ya yi ƙamari tun da ta shiga cikin ɗaki ba ta ƙara fitowa ba, ko abinci ta ƙi ci. AM bai shigo ba sai da suka yi bacci ya shiga cikin ɗakin Juwairiya ya kwantar da su, don yana son su saba da ita. Rungume hannunsa yana kallon ta ganin yadda ta tsuke fuska ko kallonsa ta ƙi. Tun da ya fita take zubar da hawaye saboda yadda yaran suke nuna mata tsana ƙiri-ƙiri, wanda ta ɗaura duka laifin akan AM. Madam, zan je na kwanta, don Allah ki tashe ni kar na makara. Don na san yau zan yi baccin da na daɗe ban yi ba, saboda Allah ya dawo mini da ke a cikin rayuwata. Jan bargo ta ta kwanta tana karanto addu'a a bakinta ba tare da ta ce mishi komai ba, saboda mugun haushinsa da take ji.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.